Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafuki, babi na 22. Ta zuba soup ɗin kazar shi ma a cikin wani ƙaramin plate. Ta ja kujera ta zauna bayan ta ɗauki kofi ta tsiyayi kunun ayar da ke cike da madara da ƙanƙara, har wani ƙamshin flavour ne ke tashi a cikinsa. "A zuba maka? Na ƙoshi," ya faɗa yana kwantar da kansa a kan hannunsa ya mayar da kallonsa gaba ɗaya a kanta, har wani lumshe idanu yake. "Amma Hajiya ta ce ka ci fa." "To zan ci wannan nakin." "Tom ga shi." Ta matsar masa da su gefensa. Za ta buɗe kulolin ta zuba nata ya saka hannunsa ya riƙo nata da sauri. Wani electric shock ya ziyarci dukkaninsu. Amal ta janye hannunta da sauri tana matsawa gefe. "Mu ci nakin mana tare please. Kin ji Maryam?" Ba yacce za ta yi ta koma ta zauna. Almustapha ya yi murmushi ya sake matsar da kujerarsa dab da ita, har suna shaƙar numfashin juna. "Feed me." Ya wani buɗe baki yana lumshe ido. Dariya ma abin ya bata ta dangwalar da miyar ta saka a bakinta, tana taunawa a hankali. "Ba ki ba ni ba fa," ya marairaice yana narkar mata da idanuwansa. Sai da ta ba shi abincin sannan hankali ya kwanta. Daɗi ya kama shi yau Amal ce da kanta ta ce ya ci abincin mana. Ya ɗashare haƙora ya shiga zura loma yana korawa da ruwa. Miƙewa ta yi ta wanko hannunta bayan ya gama ta tattara komai ta kai kicin. Ta ba da ruwan kumfa ta fara wankewa sai ga shigarsa yana nannaɗe hannun rigarsa. "Kawo na ɗauraye." "Ka bar shi." Yatsansa ya saka a kan leɓenta alamar ta yi shiru. "Ban da musu Maryamu, ki wanke sai na ɗauraye kin ji?" Ya ƙarasa faɗa yana hura mata iskar bakinsa a cikin kunnenta. Ya kuma sumbaci gefen kunnen yana ɗan jan ƙasansa a hankali. Ba ta yi aune ba ta jiyo hannuwansa ya zagaye da su ta ruwan cikinta ya yi mata rumfa. Kansa a kan kafaɗarta yana ɗauraye plate ɗinsu biyu da kofuna a haka. Baƙon yanayin da ya jefa ta ya sa da hanzari ta ƙarasa wankewa, ta matsa daga jikinsa. Shi ma saurin ya yi ya ɗauraye ya kife inda ya ga ta saka. Da dare ya yi bayan sun yi wanka ya kira ta ta zo, a kan su yi sallar nafila, su gode wa Allah a bisa ni'imar da ya yi masu ta kasancewa a cikin ahalin Musulunci da kuma kasancewar mu a inuwa ɗaya ta aure. Gyaɗa masa kai ta yi alamun to. Ya nufi kan sallar don jan su sallar, ya ja su raka'a biyu. Suka sallame ya ɗaga hannu yana ta kwararo addu'o'i, ya shafa ita ma ta shafa. Ya juya ya fuskance ta sosai yana murmushi ya ce, "Ga cakulet can da ice cream cake da sauran stuff dai na saka miki a freezer." "Na gode," ta amsa shi tana lanƙwasa yatsun hannunta. Ya saka hannunsa ya dafa kanta ya karanto addu'o'i. Bayan ya kammala ya shiga yi mata tambayoyi a bisa addini. Ta amsa shi daidai gwargwadon iko. Ya ji daɗi da kasancewarta mai tarin ilimi da basira haka. "Allah ya yi miki albarka Maryam. Allah ya sanya mana alkhairi da ɗimbin albarka mai yalwa a rayuwar aurenmu. Amin. Allah kuma ya kauda duk wani sharrin masu sharri da duk wasu abubuwan ƙi. Allah kuma ya haɗa kawunanmu ya sa iyayenmu su yi alfaharin haɗa aurenmu. Amin amin." Ya ɗan sunkuyar da kansa yana kallon ta. Idanuwanta a ƙasa da alama ta tafi tunani. Ya saka hannunsa ya lakuto kumatunta ta ɗaga kanta da sauri, domin ita ta tafi tunano labarin da Hanayya amaryar ajinsu ta ba su na first night. Zancen gaskiya ba ta shirya wa daren nan ba, domin ta ga alamar shi ɗin ne, don duk abin da Hanayyan ta faɗa musu irinsa Al'amin ke Almustapha ke yi. Don haka hawaye suka fara zuba daga idanuwan nata ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Kuka ta shiga yi sosai wanda ya sa Almustapha dariya. Ya janyo ta tsam jikinsa yana shafa tun daga kan gadon bayanta. "Zo nan Habibati." "Mene ne? Wa ya taɓa min ke?" Ji take ina ma ta ƙwace kanta ta gudu. Ta jiyo hannunsa yana shafa gefen fuskarta ta ce, "Kaina ke ciwo." "Kanki? Wayyo!" Ya saka hannun nasa ya taɓa goshinta. "Mu je na ba ki magani." Ba ta yi aune ba ta ga ya ɗaga ta cak ya nufi ɗaki da ita kamar wata jaririya. Almustapha ya buɗe ƙofar ɗakin da hannunsa, ya kuma rufe ƙofar da ƙafarsa bayan sun shiga bakinsa ɗauke da sallama. Ƙoƙarin zare mata hijabin yake ta damƙe shi da sauri tana cewa, "Ka bari." Dariya ta taso masa, don ya gano ko maganar ciwon kan ma zancenta ta haɗa. Ya danne ya ce, "I have the right. Besides kanki ke ciwo fa Maryam, ban da musu." Ya zare hijab ɗin ya cillar da shi gefe.
Rigar jikin nata irin mai maɓallin nan ce ya fara zare botiran a hankali, duk cire botiri ɗaya sai ya ce, "Sannu Maryam, kin ji?" Ita dai daga ɗaga masa kai babu abin da take yi. Jikinta har ya fara rawa, gajeren wandon baccin jikinta ya bayyana, bayan ya zare botiran wajen. Ya ci gaba da zare su ta yi saurin riƙe hannunsa, ya buɗe idanu yana duban ta haɗi da ɗan jan ƙasan leɓensa ya ce, "Mene ne Maryam? What is wrong? Ka bar shi haka. No, kalla fa yacce kika haɗa gumi, da alama ciwon kan ya sauka ma ko? Ban da musu kin ji?" Ta yi saurin juyar da kanta. Ya ƙarasa zare rigar ita ma ya yi wulli da ita gefe. Riga da wandon jikinta suka bayyana. Ya shiga ƙare mata kallo tun daga samanta zuwa ƙasa. Wandon bai kai gwiwa ba, haka zalika rigar ma ba ta kai cibiya ba. Wani abu ya haɗiye ya yi saurin janyo robar ruwan da ya hango a kan bedside ya sha, yana sauke zuciya. Launin idanuwansa suka canza, ya saka hannu ya mayar da bedside lamp hasken dim, ya rarumo Amal jikinsa, yana yi mata tafiyar tsutsa, tun daga kan gwiwarta. Idan har ta ce ba ta ji komai ba a cikin abin da yake mata, babu shakka ta yi ƙarya. Almustapha ya ɗan ɗago shanyayyun idanuwansa yana kallon ta ƙasa-ƙasa, ya ga tana faman cije leɓe da kuma jujjuya kanta, cikin wani irin yanayi wanda hakan ya ba wa ƙirjinta damar turowa gaba. Tuni dama 'yar ƙaramar riga ce a jikin nata, tubarkalla kuma albarkatun ƙirjinta suna cikin natsuwa da ba su wani samu tawaya ba ta kowane fuska. Idanuwansa suna kaiwa wajen ya ji yana neman rasa 'yar ragowar natsuwarsa da yake da ita. Amal ta yi saurin ƙwace jikinta tare da kifawa, ta dunƙule jikinta a waje ɗaya. Wata irin kunyarsa take ji, tana jin kamar gurin ya dare gida biyu ko za ta samu damar shigewa can cikin ƙasa, ta daina ganin al'amarin nan da Almustapha ke bijiro mata da shi, yana matuƙar kashe mata jiki. "Please Almustapha," ya ji ta faɗa da muryar da ta sake kashe masa jiki. Yadda Amal ta ji yacce jikinsa ke wani irin rawa, ta san da wahala yau ta ƙwaci kanta a hannun Almustapha, saboda yacce yake shinshinar fatar jikinta tamkar wani sabon karen farauta. Hannunsa ya sa tare da juyo ta gabaki ɗaya, ya kalle ta ya ga yacce take rintsa ido, ba ta son su haɗa ido da shi. Yacce take jin bugun numfashinsa a saman fuskarta yana sake hargitsa jikinta. Gabaki ɗaya ƙamshin turarukan Yalwa da ta yi amfani da shi ya cika hancin Almustapha. Abin da yake jin zuciyarsa na azalzalarsa ya aikata, zuciyarsa na ganin kamar zai shiga haƙƙin Amal ɗin, saboda yana ganin tamkar ba za ta iya ɗaukar wannan larurar ba da take sake tayar masa da hankali. Farar fatarta ya sake bi da kallo yacce ya ga tana wani sheƙi, a hankali ya sa hannunsa ya zare hannuwan rigar baccin da ke jikinta yana jin yacce ƙirjinta yake bugawa, ji kawai ta yi harshensa yana yawo a saman albarkatun ƙirjinta, ba tare da zato ko tsammani ba. Shi kansa Almustaphan a wannan gaɓar jinsa yake tamkar wanda ake tunzurawa, gabaki ɗaya ya rasa yacce zai saita kansa, bare kuma tunaninsa. Wasu irin maganganu Amal ta ji yana yi lokacin da yake neman hanyarsa ta cimma buƙatar zuciyarsa. Addu'ar da ta ji yana karantowa a hankali, ita ce ta sa Amal kuma gigicewa. Yadda ya gigice mata kawai za ka san ya daɗe yana jiran zuwan wannan ranar da kuma wannan lokacin a cikin irin wannan yanayin. Sarrafa ta kawai yake yi ta ko'ina. Ga ƙamshin turarukan da ke sake gigita shi yana sake fita daga hancinta. Shi kansa ba zai ce ga lokacin da ya shiga Amal ba, sabida ya sha fama da hanyar, ga shi ba ya cikin hankalinsa, bare ya gane aika-aikar da yake aikatawa. Amal kuwa tun tana roƙonsa tana kuka tana haɗa shi da Allah, har ta yi shiru jikinta ya saki, tamkar wacce ta rasu don ko motsi ba ta yi. Yacce take jin wani yanayi dama ta san Almustapha ba wani son ta yake ba, ta san dama mugu ne, hakan ya sa yau ta sake tabbatar da halinsa, in dai a kanta ne. Wata irin runguma da ya kai mata yana sake jujjuya kansa, yadda ya ji jikinsa na wani iri kamar ana zuƙe masa jinin jiki, ya sa bai sake sanin halin da yake ciki ba. Still yana jikinta, sai da ya kusan yin minti 15, gabaki ɗaya ya manta nauyinsa a jikinta yake, sai da ya fara jin hankali ya fara dawowa, sannan ya buɗe ido ya gan shi ɗare-ɗare, kamar wanda aka mintsina ya yi saurin komawa gefe, still yana kallon ta cikin zaro ido. Ganin hawaye a gefen idonta ya sa shi saurin riƙo hannunta, ya ji gabaki ɗaya ya yi weak. A gigice yake kallon ta yana jin zuciyarsa na bugawa.
Idan wani abu ya samu Amal ba zai taɓa yafewa kansa ba. Ya janyo duvet ya kara wa jikinsa yana sake riƙo hannunta. Ji ya yi ta zare hannunta daga nashi, tare da fashewa da wani irin kuka da ya ruɗe Almustapha, ya ji tabbas ya yi mata laifi. "I'm so sorry," ya faɗa cikin wata irin murya. Amal ta jiyo muryarsa yana ba ta haƙuri, wadda duk duniya yanzu idan akwai abin da ta tsana da saurare shi ne muryar Almustapha. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe ta kasa, ta koma ta kwanta tana fashewa da wani kukan, jin wajen yana mata wani irin zugi da raɗaɗi mai wuyar fassarawa. Ya ɗan saka hannunsa da niyyar ya riƙo ta, ta tattake ta buge hannun nasa, tana danƙara masa harara. Ɗan murmushi ya yi duk kuwa da shi ma dauriya kawai yake, jikinsa a mace yake, amma a zahirin gaskiya yana cike da farin ciki mai tarin yawa, bai taɓa samun kansa a halin farin cikin da yake ciki a lokacin ba. "Maryam," ya kira sunanta yana sake manna ta a jikinsa. Tsoro da fargaba suka sake kama ta, da sauri muryarta a dashe ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri kar ka ƙara." "Ba zan sake ba Maryam, kwantar da hankalinki kin ji? Allah ya yi miki albarka, ya ke karramammiya ma'abociyar karama." Nan da nan ya shiga banɗaki ya harhaɗa dukkanin abubuwan da zai haɗa, ya koma wajen Amal da ke raba idanu a kan gado, ya rankwafa ganin ta rufe idanu. Da sauri ya hura mata iskar bakinsa yana murmushi. "Zo mu je banɗaki, bacci nake ji." "Bari tukunna ki samu ƙarfin jikinki kin ji?" Ba ta yi musu ba, ta sake ɗagawa za ta tashi ta koma da sauri ta kwanta saboda ta kasa. Almustapha tausayin Amal ɗin ya sake kama shi ya dube ta ya ce, "Ki yi min afuwa Maryam." Ya tattare ta gaba ɗaya ya ɗaga ta ya yi banɗaki da ita. A nan ma sai da ya sha wata mitar a wajen Amal. Da ƙyar da roƙo da ban haƙuri ya samu ta amince ta zauna, amma da sharaɗin a dole ya fita ya ba ta waje. Hakan kuwa aka yi ya koma ɗaki ya zauna. Daga baya ya nufi ɗakinsa ya yi wanka da na tsarki ya sauya kaya. Yana komawa ya ga Amal na ƙoƙarin fitowa daga banɗakin. Ya taimaka mata ta fito suka koma ɗakin ta saka wasu kayan. Ranar bai samu sallar asuba ba, a gida ya yi, saboda jikin Amal da ya ɗauki zazzaɓi. Ya kwashe ta a kan sallaya ya yi kan gado da ita yana ta ban haƙuri. Ya rufe wunduna ya nufi falo ya haɗo mata tea mai kauri, da ƙyar ta sha shi ma sai da ya ce zai kira su Baffa idan ta ƙi sha. Bayan ta sha ya ba ta maganin pain and fever ta haɗiya. Tana ta ƙwace kanta, Almustapha ya hana ta, ya manna ta da ƙirjinsa yana bubbuga bayanta da hannuwansa ɗaya. "Maryam," ya ɗan leƙa fuskarta, tuni bacci ya ɗauke ta, ashe shi da iska yake magana. Ya yi murmushi ya gyara mata kwanciya sosai a kan filo, ya kishingiɗa a gefenta yana kallon yacce take barci tana sauke numfashi a hankali. Ya matsa ya ɗan kamo ƙasan leɓɓanta ya tsotsa yana murmushi, ya jawo bargo ya rufe ta da shi, ya kuma saka hannunsa ya tallabo ta sosai, yana ta kallon ta tana barci. Daɗi sai mamaye shi yake yi, ya gama samun abin da yake buƙata a rayuwa a cewarsa. Ya saka hannu yana shafa girarta da karan hancinta da leɓɓanta. A haka barci ya ɗauke shi shi ma, cike da daddaɗan mafarkai a kan daren aurensu na farko mai tarin albarka. Sun jima suna barci kafin suka tashi. Almustapha ya tafi ofis. Haka zaman nasu ya kasance. Almustapha na ci gaba da nuna wa Amal zallar ƙaunar da yake yi mata, sannu a hankali kuma tana sakin jiki da shi sosai ba kamar da ba. Sai dai fa, da ya fara ƙoƙarin su je su kwanta za ta fara kuka, tana roƙonsa ya yi haƙuri, don tsoro da fargabar daren farkonsu da ya yi mata. Sai dai Almustapha ya ɗan rage zafi da 'yan wasu abubuwa na jikinta har ya samu natsuwa. Ga shi yana matuƙar ba ta tausayi, sam kuma ba ya mata dole, yacce take so ɗin haka yake biye mata. Ta sake tabbatarwa da lallai yana ƙaunarta sosai. Ran nan ya dawo daga ofis kamar ko da yaushe. Ta tare shi ta yi masa sannu da zuwa, ta kawo masa abinci, ta tara masa ruwan wanka ya yi komai. Lokacin bacci na yi ya fita kan zai siyo maganin mura da na zazzaɓi. Bayan ya fita ya dawo kansa na masa ciwo. Amal duk ta ruɗe ta rasa ina za ta sa kanta, tana ta ba shi kulawa har da hawaye. Ganin hakan ya sanya Almustapha sake marairaicewa kan magashiyan fa ba shi da lafiya sosai a dole, kwanansa 2 ya ƙi zuwa ko ƙofar gida. "Ina ne kuma yake maka ciwon yanzu?" Ta tambaye shi da damuwa shimfiɗe a fuskarta. "Kaina da ƙafafuwana." Ya sake langaɓewa. Amal duk ta gigice ta ce, "Sannu Allah ya baka lafiya mai ɗorewa. Ko su Hajiya za a gaya mawa ne don Allah?" Ya kamo hannunta da sauri ya ɗora a kan ƙirjinsa, yana rintsa idanu ya ce, "Zan warware ba sai an kira kowa ba.
Idan ma suka zo za su ce depression ɗina ne, meye dalilin da ya jawo damuwar, kin gane? Amal ta ɗaga kai da sauri tana raba idanu. Ashe kenan tashin ciwon nasa laifinta ne. Sannu, yauwa, me kake so yanzu? I want you Maryam, please, ya faɗa yana sauke numfashi. Shiru ta yi gabanta ya tsananta bugawa. Ya saka hannunsa a kan saitin zuciyarta yana jin yacce take bugawa da sauri, ya sake ƙanƙame ta yana shafa kanta. Ba na son shiga damuwarki ko yaya ne Maryam. Ki yi haƙuri da kalaman da na faɗa. Maryam, ki yafe min, ƙaunarki ce sanadi. Don Allah ki yi haƙuri. Babbar kyauta da muhimmanci a gare ni shi ne samun ganin kyakkyawar fuskarki. Burina shi ne na ga bayyanar fitar murmushi a kan kyakkyawar fuskarki. Fashewa ta yi da kuka sosai ta ƙanƙame shi tamau. Baki ɗaya ita kanta haushin kanta take da ta kasa bayyana masa yacce take jin sonsa a ranta, tana ƙaunarsa daidai misali. Ita ɗin wace ce da har za ta hana shi abin da yake dole a kanta, kullum har sai ya riƙe ta amince da shi tukunna? Bai taɓa mata dole ba, bai taɓa tauye mata haƙƙi ba, bai taɓa hantarar ta ba, bai taɓa ko da ɓata ransa a kan laifinta ba, adadin soyayyarsa yake bayyana mata, zalla kulli yaumin. Ba na son tauye miki haƙƙi Maryam. Bai ƙarasa ba ta kamo bakinsa ta sanya cikin nata, sumbatarsa take yi cike da nuna masa irin ƙaunar da take yi masa. Gaba ɗaya ya gigice, zai yi magana ta yi saurin sake haɗa bakunansu waje ɗaya, ta kashe side lamp ta zare kayan jikinta, ta jefar, ta fara zare nasa. Almustapha kamar almara ya ce, "Maryamu, shh, I have the right." Ya taya ta ta cire nasa kayan, ta ja musu bargo ta rufe su. Ko da safe ma hakan ce ta kasance. Almustapha mamaki ya cinye shi gaba ɗaya, domin yadda Maryam ta saki jikinta da ranta tamkar ba ita ba, ya sharara son ransa. Tare suka yi aikin gidan gaba ɗaya suka gyara ko'ina, gwanin ban sha'awa tamkar da can ɗin masoya ne. Tana da lectures ɗin rana, direbobi kuma kowanne an aike shi, ga shi yana da meeting na gaggawa a lokacin, sai Hamid ne ya taimaka ya kai ta makarantar, har bakin department ɗinsu. "Na gode sosai Yaya Hamid, Allah ya ba da sa'ar karatu ƙanwata." "Amin Yaya, sai na dawo." "To sai kin dawo." Fita ta yi daga cikin motar bayan ta gyara zaman lafayar da ke naɗe a jikinta. Ta shige cikin department ɗin nasu tana ɗaga masa hannu yana ɗaga mata. Bai bar wajen ba sai da ya tabbatar ta shige ciki, sannan ya juya kan motar ya koma kan titin da zai sada ka da wajen makarantar. Daidai wani garden bayan ka wuce department ɗin su Amal, ya hango bayan wani namiji da wata mace. Namijin yana ɗaga wa macen hannu cike da faɗa, yacce yake nuni da ita za ka san masifa yake yi, sai watsa hannu baya yake yi. Rage gudun ya yi ya shiga tafiya a hankali da motar, yana muskutawa gaba sosai, kamar Hindu. Tabbas ita ɗin ce dai da wannan malamin na su Amal, don ya zo shi ɗaurin auren ma. Kafin Hamid ya ƙarasa daidai saitin su Habibi Talba ya bar wajen, bayan ya sake gaggasa wa Hindun baƙaƙen maganganu. Ta tsugunna ta kife kanta da cinya tana kuka sosai, har da shashsheƙa. Hamid ya samu zuciyarsa da karaya, don baki ɗaya ba ya son sauraron kukan mace, ba ya son ya ga mace na zubar da hawaye, musamman a kan ɗa namiji. Ya fita daga cikin motarsa ya nufi inda Hindun ke tsugunne tana kuka. "Hindu!" Ya samu kansa da kiran sunanta karo na farko a rayuwarsa, domin ba su taɓa magana ba. Da sauri ta ɗaga kai, duk a zatonta ko Habibi ne ya dawo ya ba ta haƙuri. Kallonsu ya sarƙe da na juna, ta samu kanta da kasa ɗauke idanuwanta daga kansa. Sanye yake cikin ƙananan kaya ya ɗora blazer a kai, ba ƙaramin kyau ya yi ba, ita kuma tana cikin doguwar riga ta atamfa, ta yafa ɗan ƙaramin mayafi. Hankicif ya zaro daga gaban rigarsa, ya saka yatsu biyu saitin fuskarta ya murza su suka ba da sauti, ganin ta yi kamar mutum-mutumi. "Ki daina kukan nan, ga shi ki goge hawayenki kin ji?" Ta bi hannun nasa da hankicin da kallo. "Malam, ina ruwanka da ni?" "Ah Hindu, daga taimako, haka kike dama? Ni ba na son munafurci, saura ka je ka gaya wa su Abba ka ce ka gan ni a haka, daman kun saba ai halin gado kuka ɗauko. Yi sauri ka fi ruwa gudu ka je ka faɗa. Aikin kawai." Hamisu ya yi murmushi yana girgiza kai ya ce, "Na gano ma ba laifin gayen da ya bar ki ba ne, ke ce mai laifi." "Dalla malam ware ka ba ni waje, ina ruwanka, kawai saboda shishshigi. Wait, biyo ni kai kenan tun daga gida dama, don ka ɗau rahoto ka kai musu."
Hamid ya sake yin dariya har yana riƙe cikinsa, haɗi da saka ɗayan hannunsa ya dafa bishiya. Hindu ta kalle shi ta dalla masa harara, tana yamutsa fuska ta ci gaba da cewa, "Na ci dubu sai ceto, kurwata kur wallahi, nan gani nan bari, wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari, shi zakaran da Allah ya nufa da cara ko an.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.